Bukin ƙarin girma ga jami'an hukumar gyara hali ta ƙasa reshen jihar Zamfara har su 299 ya faru ne biyo bayan samun nasarar jarabawar da suka rubuta ta neman ƙarin girma ga mukamai daban-daban. Daga cikin waɗanda aka ƙara ma girman sun haɗa da manyan jami'an hukumar har su 179 da suka haɗa da babban sufritandan gyara hali da sufritandan gyara hali da na'ibin sufritandan gyara hali da kuma mataimakin sufritandan gyara hali na ɗaya da mataimakin sufritandan gyara hali na biyu. Sauran su ne sufritandan gyara hali da mataimakin sufritandan gyara hali da dai sauran ƙananan mukammai da yawan su ya kai 120. Mataimakin babban kwantarolan hukumar gyara hali ta ƙasa mai kula da shiyar Zone N, Ahmad Audu Usman, da kwantarolan hukumar na jihar Zamfara, Murtala Muhammad Haruna, sun yi kira ga jami'an da aka ƙara wa mukamin da su ci gaba da nuna ƙwarewa da jajircewa wajen gudanar da ayyukansu.
Ƙarin girma wani abu ne da yake da mahimmanci, kuma an ƙara ma girma ne don an fahimci cewa kana da ƙwazo, to sai ka ƙara ƙwazon.
To shi wannan ƙarin girma yana ba da dama ne mutum ya riƙe aikinsa haikan, kuma ya tabbatar da cewa duk alkawarin da ya ɗauka a cikin appointment letter ɗinsa zai gudanar, ya gudanar. Duk abin da san zai kawo aiki bacin suna da abin kunya, sai ƙaurace masa.
Wasu daga cikin waɗanda aka ƙara ma mukaman sun bayyana farin cikin su bisa ci gaban.
Yanzu dai ina jin kowane irin aiki ma'aikata ta bani zan ƙara yi, saboda in ƙara jajircewa wajen gudanar da wannan aiki.
So ina cikin murna sosai. Allah Ubangiji ya sa mu wanye lafiya.
Ana sa ran ƙarin girman zai ƙara masu ƙwarin gwiwa wajen gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.